Shekara 100 za a yanke masa sakamakon taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi. Allah ya ƙara wulaƙanta shi duniya da lahira, cewar da ta Salafi. Shari'ar Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara a Kano. Tunda sanyin safiyar yau ne jami'an tsaro suka tare dukkan hanyoyin zuwa babbar kotun musulunci ta jihar Kano, inda za a yanke hukunci a shari'ar da gwamnatin Kano ta gurfanar da Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara game da zarge-zargen ɓatanci da ake yi masa. Mai shari'a Alƙali Ibrahim Sarki Yola ne zai yanke hukuncin. Yadda wannan shari'a ta ja hankalin miliyoyin al'umma a faɗin duniya, inda kowa yake dakon ya ga irin hukuncin da za a yanke mishi. Inda al'umma da dama suke ta tofa albarkacin bakinsu, wasu na faɗan alkhairi, suna yin addu'o'i na cewa Allah ibawa Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara nasara, ya samu ya kuɓuta daga hannun gwamnati, inda akasin ɗaya hannun kuma suke maganar cewa Allah isa a kama shi a yanke masa hukunci tsatsaura saboda suna ganin yayi laifi. Amma dai ba da ɓata lokaci ba, yanzu za mu je mu kai tsaye daga ra'ayoyin jama'a da suke ta tofa albarkacin bakin su a kai kafin a yanke shari'ar yanzu nan. Amma kafin nan, idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha tamu ta SST Hausa TV, muna roƙo da ku yi mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkan shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Idan kuma kun yi mana subscribing, to muna roƙo da ku yi mana comment, sannan ku yi mana like akan wannan bidiyo. Mun gode, mun gode. A nan, Datta Asalafi rubutawa ya kamar haka: Shekaru 100 za a yanke masa sakamakon taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi. Allah ya ƙara wulaƙanta shi duniya da lahira. Isa Amadu Matan Fada cewa yayi, muna fatan mai shari'a Sarki Yola zai yi adalci akan wannan hukuncin da zai yanke a wannan rana. Yusuf Abubakar cewa yayi, wannan fajirin hukuncin kisa kawai ko kuma rayuwa a kurkuku har mutuwa suka dace da shi. Zubairu Ahmad Daivur cewa yayi, ya Allah Aljabbaru, ga bawanka Abdul Jabbaru, ka bashi nasara, ka ɗora shi akan maƙiyansa. Ya Allah, ka tsaida diga-digan alƙali akan gaskiya, ka bashi ikon adalci, ya muntaƙimu Allah. Muhammad Ya'u Abubakar Kaba Giwa cewa yayi, Allah sa mu ji kyakkyawan sakamakon za a rataye ɗan iska. Zaharaddin Salman cewa yayi, wannan mutum ya kamata ku bar shi ya ji da abin da ke damun sama haba. Wannan kaɗan kenan daga cikin ra'ayoyin da al'umma suke ta tofawa bayan sanya wannan shari'a yau, wanda mu kuma muke yin addu'a ko menene dai Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya bayyana gaskiya a duk inda take, tunda innal halalu bayyinin wa innal haramu bayyinin, gaskiya gaskiya ce kuma ƙarya ƙarya ce. To don haka Ubangiji Allah ya sa a yi gaskiya a wannan shari'a, kuma Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya a dukkan lamarin da muke. Allah ya sa mu zama masu tsoron Allah a duk inda muke, kuma ya tabbatar mana da alkhairin shi. Addu'ar mu kenan daga tashar SST Hausa TV. Mun gode, mun gode. Kuna sauraron waɗannan ƙayatattun shirye-shirye ne daga tashar SST Hausa TV. Ku yi mana subscribe domin kasancewa a kodayaushe tare, sannan kuma mu iya sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayataccen shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar SST Hausa TV tana alfahari da kasancewarmu tare da ku, domin wannan tasha kacokan an yi ta ne domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.